Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, mun yi sa'ar sarki, ka yi sa'ar talakawa masu biyayya da da'a da fatan alheri da fadar Gombe kullum. Don suna magana, duk wani kwana da aka zo na magana sai ce to mai martaba Sarkin Gombe fa. Wallahi yana ransa kullum. Wannan gaskiyar magana. Kuma tsakani da Allah sai ya samu dama haka mu ma muke. Yawwa, babu shakka duk abin da muke yi ba zai cika ba sai mun amince ku, kuma sai mun sa ku a ciki. Shine ma saboda muhimmancin wannan al'amari ce ana ba da invitations a rarraba, a rarraba, na ce ku ba da mai martaba. To na je har gida kuma na samu mai martaba, kuma ya karɓa, kuma ya farin ciki, kuma ya ce in Allah da zai zo. Bayan kuma ya ce zai zo Kwarai da gaske, 17 ga watan 4 ana aiki, mai martaba ya zo.
17 ga watan.
Lokacin ma akwai fila-fila.
Yawwa, support, support, ba ma wajen
da aka yi yawa, amma dai mai martaba ya furmuka ya shiga ya gani. To yau ga abun farin ciki, Allah ya kawo mu, kuma da yardar Allah Sheikh gobe zai taso da safe. Insha Allah zai zo, kuma da yardar Allah za mu karɓe shi, za mu karɓi mai girma gwamna da sauran dai manyan baƙin mu duka. Wannan shine insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda kuka sani dai, ku ne iyaye, kuma duk abin da kuka ga muna da gyara, to muna shirye gyaran ku wannan gaskiyar magana. Allah ya sa mun yi zamani da kaka, mun zamani da uba, kuma sanadin samun wannan fili ba gaba ɗaya akwai sa hannun martaba Sarkin Gombe Abubakar.
Amin.
Shi lokacin muna jihar Bauchi, akwai ni Muktari Muhammad Dukku, yana Lance, kanin Sa'in Dukku, yayansa, yayan Sa'in Dukku, yana Lance. Sanadinsa aka samu filin. Da muna sallah a nan ƙaramin masallaci kusa da sallah masallaci. Da ya samu wannan fili kuma ya damƙa mana, aka ci gaba da aiki. Ta kai ga an gama aiki, kuma masallacin a lokacin ana zuwa ana ta kallo saboda yana da kyau. Amma tafiya ta yi tafiya, an wuce shi. Shi mai girma Dr. Bala Bello Tunga Point, na je gidansa saboda wani dalili. Sanadin na je gidansa muna tattaunawa, sai ce aka magana masallaci. Sai ranka ya daɗe, ai wannan masallaci mun wuce shi. Sai ya ce shi iya ga kamar in ya sallah a cikin Allah bai karɓa ba. Saboda ya ga an wuce shi. Ya ce muna da gida kyawawa, amma ɗakin Allah an wuce shi.
Haka ne.
Sai ce to ranka ya daɗe, ba sai mu yi aiki ba ga ka. Sai ce ni zan jagoranci kwamiti. Ya ce in kawo mutum biyar, ya kawo mutum biyar abokan hulɗarsa. Shi ya zama na 11. A haɗa kwamiti, a ci gaba da aiki. To aka haɗa kwamiti na mutum 11, shi ke na 11. Aka fara aiki da sunan Allah, da muka zo nan muka ƙaddamar da su, kuma aka fara aiki da sunan Allah. Da farko ya ɗauka zai samu wata gudunmawa mai yawa daga wurin jama'a, tsakani da Allah. To amma abin da ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ya ga kawai bari ya ci gaba.
Allah ƙara imani.
Dai 99.9. 99.9. Saboda haka, ya daɗe, ya sa talaka kuma ƙara riƙe biyu. Shakka mutum ne iyaka, yana da amana, yana da cika alkawari, yana da gaskiya. Ranka ya daɗe, wannan dai shi ne bayani insha Allah ta'ala. Gobe za mu saurari bayanan ku na iyaye da kuma irin fa'idantuwar da za mu yi daga cikin abubuwan da za ku faɗa mana. Kuma mai girma gwamna ya taimaka sosai.
Haka ne, haka ne.
Ya taimaka da abubuwa, kuma ya ce zai tari baƙi, ɗauki nauyin baƙi da za su zo. Sannan kuma shi ma zai zo. Za a yi sallah. Kuma kamar yadda kuka sani, program ɗin ƙarfe 11 ne. Muna son a fara abubuwa kafin lokacin sallah.
Wannan haka ne.
Da an yi sallah kuma, ya ɗaura aure. An gama.
Zai kwana ba.
Wannan yayi, babu komai, babu komai, babu komai. Yayi kyau sosai, yayi kyau, yayi kyau.
Gode muku ƙwarai da gaske.
Yayi kyau sosai.
Allah ya ƙara muku albarka.
Yayi kyau, yayi kyau sosai.
Ya ƙara wa rayuwa
Yayi kyau sosai, sosai.
Mu salati ga Annabi.
Amin. Amin, malam. Amin, malam.
Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana kurakuran mu da magabatan mu.
Amin.
Ya Allah, roƙonka wannan bawa naka da ka jagoranta da shi wannan ƙasa ta Gombe, Allah ka masa taimako. Amin. Ka masa. Amin. Allah, muna roƙonka dukkan damuwa Allah ya kare mu. Amin. Dukkan tsautsayi da asara Allah ya kare mu. Allah ya baiwa jihar Gombe kariya. Allah ya baiwa masarautar Gombe kariya. Allah ya baiwa fadar Gombe kariya. Wannan Doctor Bala Bello Tinka Point da ya yi wannan aiki, Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka harkokin da yake yi na rayuwa, Allah ya wuce masa gaba. Allah ya wuce masa gaba. Allah ya ƙara masa taimako. Allah ya ƙara masa gudunmawa. Allah, biyayyarsa da ɗa'arsa da yake yi ga magabata, Allah ya masa taimako. Allah ya masa sakayya. Ya Allah, muna roƙonka wannan jiha tamu, Allah ya ƙara zama da ita lafiya. Yadda muke samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan jiha, Allah ya ƙara mana. Mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, Muhammad Inuwa Yahaya Umar, Allah ya masa taimako, Allah ya masa gudunmawa, Allah ya masa kariya, Allah ya ɗora shi akan daidai. Abubuwan damuwa Allah ya kiyaye mu. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.